Su sojoji a Jamhuriyar Nijar sun fito gidan talabijin na ƙasar inda suka tabbatar da kifar da gwamnatin ƙasar. Kakakin sojan ƙasar Manjo Ahmadu Abdulrahman ne ya sanar da juyin mulkin. Sojojin sun kuma sanar da rushe kundin tsarin mulkin ƙasar, sannan kuma sun kulle duk iyakokin ƙasar baki ɗaya. Sojojin sun bayar da sanarwar cewa sun sauke shugaban ƙasar daga mukaminsa, inda suka bayar da hujjar yin juyin mulkin a matsayin halin taɓarɓarewar tsaro da sauran waɗansu matsaloli da ƙasar take fuskanta. Sojojin sun kuma sanar da dokar hana fita daga ƙarfe 10 na dare zuwa 6 na safe. Tun a safiyar ranar Laraba 26 ga watan Yuni na bana ne aka bayar da rahoton tsare shugaba Bazoum na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a gidan gwamnati, abin da ya jawo zanga-zanga daga magoya bayansa, inda sojojin suka yi waɗansu harbe-harben jan kunne domin tarwatsa masu zanga-zangar. To so dai kuma waɗansu ƙasashen duniya da wasu muhimman ƙungiyoyi waɗanda suka haɗar da Amurka, Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS sun yi Allah wadai da juyin mulkin, wanda suke yi wa kallon karan tsaye ga mulkin dimokuraɗiyya da halastacciyar gwamnatin ta ƙasar Nijar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya nuna rashin goyon bayan ƙasarsa akan juyin mulkin, inda shi kuma sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya yi magana da shugaba Bazoum, inda ya tabbatar masa da cewa yana da goyon bayan majalisar. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana matakin juyin mulkin na sojojin a matsayin cin amanar ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, a matsayinsa na shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS, ya ce ƙungiyar ba za ta lamunci juyin mulki a Jamhuriyar ta Nijar ba. Wani jirgin saman shugaban na ƙasar nan ya sauka a birnin Niamey ɗauke da masu shiga tsakani na ƙungiyar ECOWAS, cewar waɗansu rahotanni. Kamfanin dillancin labaru na AFP ya ambato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana mai bayyana cewa Patrice Talon yana kan hanyarsa ta zuwa ƙasar ta Nijar domin ƙoƙarin shiga tsakani bayan wata ganawa da suka yi a birnin tarayya Abuja. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce bayanin da aka samu daga Jamhuriyar ta Nijar yana nuni da cewa waɗansu abubuwa marasa daɗi suna ƙoƙarin faruwa akan manyan shugabannin siyasar ƙasar, inda ya ce ya kamata duk wanda suke da hannu a cikin al'amarin juyin mulkin na Jamhuriyar Nijar da sani cewa shugabannin ƙungiyar ECOWAS da dukkanin masu ƙaunar dimokuraɗiyya a duniya ba za su amince da duk wani yanayi wanda zai kawo cikas ga dimokuraɗiyya ko halastacciyar gwamnatin ta Jamhuriyar Nijar da ma dukkanin waɗansu yankuna na yammacin Afirka. Shugaban na ƙungiyar ECOWAS ya buƙaci a sanya ido sosai akan al'amuran da ke faruwa a Jamhuriyar ta Nijar, kuma za su yi duk abin da ya dace domin tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ta samu kafuwa a yankin. Bola Ahmed Tinubu ya kuma ce yana tattaunawa da sauran shugabanni a yankin domin haɗa kai wajen kare dimokuraɗiyya da ake burin kafawa bisa ƙa'idojin tsarin mulki wanda kowa ya amince da shi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙara da cewa a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS da Nigeria, yana tabbatar da cewa Najeriya tana goyon bayan zaɓaɓɓiyar gwamnatin Jamhuriyar Nijar kuma ba ta goyon bayan juyin mulkin da aka yi ba tare da wani gudu ko ja da baya ba. A safiyar ranar Laraba 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023 ne waɗansu rahotanni suka bayyana cewa an rufe fadar shugaban ƙasar Nijar sakamakon fargabar wani yunkurin juyin mulki. Wannan dai shine juyin mulki karo na huɗu da aka yi a Jamhuriyar Nijar tun bayan samun 'yancin kanta daga ƙasar Faransa a shekarar 1960, kuma an yi wasu yunkurin juyin mulki a lokuta daban-daban a ƙasar waɗanda ba su sami nasara ba. Kamfanin dillancin labaru na Reuters ya ce wannan juyin mulki ko kuma yunkurin juyin mulki shine karo na tara a cikin shekaru 3 a nahiyar Afirka ta Yamma da Afirka ta Tsakiya. A shekarun baya-bayan nan dai an sami wasu juyin mulki a ƙasar Mali da Burkina Faso, waɗanda dukkaninsu makwabtan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, waɗanda suka bayar da umarni ga sojojin ƙasar Faransa da su fice daga cikin ƙasashensu, inda suka kulla ƙawance da ƙasar Rasha.